Rayuwar Kashim Shettima tana cikin hatsari, ya kamata a siya masa sabon jirgi. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Borno, Abdulkarim Lawan, ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta canza wa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima sabon jirgi, inda ya ce rayuwar mataimakin shugaban tana cikin haɗari sosai saboda jirgin da yake amfani da shi ya tsufa. Abdulkarim Lawan ya bayyana haka ne a yayin da Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya soke tafiyarsa zuwa Samowa saboda matsalar jirgi da ya samu. An soke tafiyar ne sakamakon wani abu da ya daki gaban jirgin a New York, wanda kuwa ya haifar da lalacewar wasu sassa na jirgin, ciki har da gilashin gaban matuƙin jirgin. Wannan ta sa Lawan ɗin ya nemi gwamnatin tarayya da ta canza wa mataimakin shugaban sabon jirgi wanda zai dinga zirga-zirga da shi a ciki da wajen ƙasar nan. Ya kuma ce jirgin ya daɗe yana bayar da matsaloli mataimakin shugaban, inda ya kammala da cewa ya gode wa Allah da ya ceto mataimakin shugaban da kuma mutanen da suke cikin jirgin a wannan ibtila'i da ya faru. Sai kuma ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta binciki abin da ya faru a filin jirgin na JFK. Ko yaya 'yan Najeriya suke kallon wannan nema da kakakin majalisar dokokin na jihar Borno ya yi na canzawa mataimakin shugaban sabon jirgi? Yaya talakawa suke ji a ƙasar nan? Kuma idan aka canza sabon jirgin, me zai amfana wa ɗan ƙasa? Ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin abubuwan da suke faruwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya da kuma sauran sassan duniya a cikin shirinmu na gaba.